Assalamu alaikum warahmatullah. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za a ga wannan tsohon Nura Arzai, wanda yake malami ne ko shehi ne a ɗarika, yayin da yake ƙaryata kansa. Yana kewaye-kewaye, yana so ya janye maganganun da ya faɗa na shari da ƙazafi akan Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama. Yayin da ya danganta masa rikicin Boko Haram da ta'addanci. Ya ce shi ya jagoranci kashe-kashe, amma yanzu ya zo ya ce ya janye wannan magana ɗin, amma kuma bai sarraha ba. Don haka muke ganin ya tsorata ne, yana jin tsoron kar a kai shi DSS, a cire masa riga, a cire masa 'yar ciki, a cire masa rawani, a bar shi daga shi sai singileti, kamar yadda aka yi tsagera Abul Fasadi jaki baka jin bugu. To dai ba mu sani ba, shin malaman sunna za su haƙura ko da su yadda da wannan lafuzza da ya bayar na janyewan, ko kuma dai za a ɗau matakin hukuma a kansa? Ku kalli bidiyon, ku faɗi abin da kuka fahimta daga wannan bidiyo. Shin ya janye ne ko kuma ya yi kewaye-kewaye? Shin ya cancanta a ƙyale shi haka ko a kai shi shi ma a cire masa babbar riga da rawani, daga shi sai singileti, a yi masa bidiyo kamar yadda jaki aka yi wa jaki baka jin bugu? A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Wani saƙo ne nake so na isar ga 'yan uwa, ainihin wato 'yan izala da makamantansu, dangane da abubuwa da suke faruwa, kamar da yadda mun ba da sanarwa cewa tunda Usman Mai Dubu ya janye maganganun da ya yi marasa kyau ga Shehu Ibrahim Inyass da Shehu Tijjani Usman Zangon Bari-Bari, to muka ce mun janye maganar da ainihin muka yi a kan shi Jafar domin alfarmar yaransa da masoyansa. To tun da haka ne na ji irin kalmomi da ainihin wato su suka dinga nunawa cewa saboda sun ji zafi dangane da abubuwa da suka faru. To dama wannan gabar muke so a zo, cewa irin yadda suke yin baƙaƙen maganganu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai da ainihin wato Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyass da ainihin manyan malamanmu da kuma matafiya gaba ɗaya, ko ba a kama suna ba, ai da ka ce 'yan Tijjaniya, ai da kowa kake a cikinsu, mai rai da mara rai. Saboda haka waɗannan abubuwa yadda aka ji ba a ji daɗi ba da aka gaya wa ainihin Jafar waɗannan kalmomi, to haka ainihin wato duk wanda aka faɗi wata muguwar magana a kansa a Tijjaniya, to haka ‘yan uwa masoya su ma suke jin wannan abun mara daɗi. Saboda haka muke kira ainihin wato a sani yadda kuke jin Jafar yana da alfarma, ya haddace Ƙur'ani, kafin ya haddace Ƙur'ani da shekaru masu yawan gaske, sai Ibrahim Inyass ya haddace Alƙur'ani, kuma yana hidima Alƙur'ani, yana da ‘'ya'ya mahaddata Alƙur'ani, yana da almajirai mahaddata Alƙur'ani, yana da ainihin masoya masu aikin su kenan hadda Alƙur'ani da hidima Alƙur'ani. To tun da haka ne, ashe kaga an zo gabar da sai a yi ƙoƙari, sai a yi ƙoƙari.
Mal Abdullahi Gadon Ƙaya, na ji saƙonninka, saboda haka ainihin sai a yi ƙoƙari a kori Inyas da sauran makamantan irin baƙaƙen maganganun da aka yi dangane da ainihin wato magabatanmu, to sai a yi ƙoƙari a janye, a janye kuma a daina yi, a yi karatu zunzurutu yadda ainihin wato ba zai taɓa alfarmar wani ba. Dama mu mun riga mun saba karatunmu ba ma taɓa wani, in ka ji mun yi wani abu to ainihin an yi mana ne. Saboda haka nake kira ainihin wato da wannan takaitaccen saƙo ya yi kyau, ainihin wato ku janye munanan maganganu da aka yi wa ainihin malamanmu, shikenan mu mun ce ainihin mun janye, a haɗu a zauna lafiya domin ainihin yi wa addinin musulunci hidima. Sannan ai kaga ashe yabo yana da daɗi, tunda har Shehu Ɗahiru Bauchi ya yabi Jafar cewa ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. To abin da ya yabe shi nan, ai ku kuma mun sha jin kuna faɗa wa Shehu Ɗahiru Bauchi munanan maganganu waɗanda ainihin yana da ‘'ya'ya shi ma na jiki, yana da ‘'ya'ya na ruhi. Haka waɗannan malaman gaba ɗaya waɗanda suke ainihin wato sun rasu, su ma suna da masoya, suna da ‘'ya'ya na jiki, suna da ‘'ya'ya na ruhi. Saboda haka nake kira in an fahimci wannan saƙon, to shikenan mu yi ƙoƙari ya zama cewa ku daina taɓa malamanmu, ku daina taɓa magabatanmu, ku daina taɓa hanyarmu, ku daina taɓa ainihin duk wani abu mai daraja a wajenmu. Mu ma shikenan sai a ja layi. To in aka yi wannan, to za a samu zaman lafiya tsakanin al'umma baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairai a gare mu, ya tabbatar da ainihin zaman lafiya da nutsuwa a ƙasarmu domin alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bisalam, ni ne ɗan uwanku Muhammad Nur Muhammad Arzai.